آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai da kuke bibiyanmu ta kafar Wisal Hausa TV, kafa mai albarka wacce ta hanyarta muke ƙara wa juna ilimi da kuma nazari cikin addinin musulunci. Bayan sallama da ta gabata, ina mana fatan alkhairi, ina mana fatan kuma Allah ya mana jagora cikin abin da muke yi na faɗakar da juna da karantar da juna. Yau kuma muna tare da sabon darasinmu mai muhimmanci, mai fa'ida, wadda za ka iya cewa ma ya fi komi muhimmanci. Darasi cikin rukunnan imani, imani da Allah da kuma bayani akan rukunnansa, ginshiƙansa da ya ginu a kansu. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa sallallahu alaihi wasallam sun umurce mu da mu yi imani da abubuwa da yawa. Da mutum zai nazarci ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ga abubuwa da yawa wadda sun fi 70 Allah subhanahu wa ta'ala yana umarnin a yi imani da su. Shi yasa hadisin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa al'imanu bid'un wa sittuna shu'ba. Riwayar Muslim kuma al'imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Wato imani sifofi ne da wasu abubuwa ne da ake neman ka yi imani da su, ka gaskata su, ka sakankance wajen gaskatawa ɗin, ka samu yaƙini a kansu ba ka shakka. Abubuwa 70 da wani abu. Ɗaya riwayar kuma ta ce 60 da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na sama daga cikinsu ko maɗaukaki daga cikin wannan 70 da wani abu ɗin shine faɗin la ilaha illallah, ba wanda ya cancanci a masa bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya. Ka faɗi wannan da harshenka, ka kuma ƙudurce abin da hakan ke hukuntawa a zuciyanka, sa'an nan a ga aikinka yana gaskata abin da ka faɗa da harshenka bayan kuma ka ƙudurce a zuci. Wato idan bawa ya ce babu wanda ya cancanci abauta masa sai Allah shi kaɗai, ya faɗi wannan da harshe, to a samu kuma a zuciyansa ya sakankance, ya gamsu, ya yarda, ya gaskata haka ɗin. Duk wani abun bauta in aka ɗago zai tabbatar da rashin cancantansa ga wannan bautar da mai bauta masa yake masa. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. Duk abin da ake bauta masa, ake roƙonsa kuma bayan Allah, barna ne, bai cancanta ba. Allah shine abun bauta wadda ake roƙonsa na gaskiya. Sa'an nan sai a ga aikin bawa yana gaskata hakan. Bi ma'ana ba za ka same shi yana roƙon wani Allah ba, yana bauta wa wani Allah ba. Duk abin da ake kiransa bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake. Ba za ka same shi yana roƙon kabari buƙata ba, wadda ke cikin kabarin nan ɗan uwanka ne halitta, har ma ya fi ka rauni saboda ya mutu baya iya komi a kansa.
Kai kuma zaka iya ɗaga wannan, zaka iya aikata wannan ko aikata wancan saboda akwai sauran rai a jikinka. To ka dawo buƙata ta taso maka, maimakon ka roƙi Allah rayayye, wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, sai ka dawo kana roƙon mamaci cewa ya baka ɗa, ya baka arziki, yayi kaza, yayi kaza, kamar dai yadda masu bautan kabari suke yi. Duk wanda ya tabbatar da cewa babu wanda ya cancanci abauta masa, to mu ga aikinsa yana tabbatar da haka ɗin. Fa'alaha qawlu la ilaha illallah. Mafi ɗaukaka daga cikin sifofin imani shine faɗin la ilaha illallah tare da gaskata abin da aka faɗa ɗin da harshe, a gaskata shi a zuciya da kuma a gaskata shi a aiki. Wa adnaha, mafi ƙaranci kuma mataki na ƙasa shine imatatul adha anit tariq, duk abin da zai cutar a kawar da shi gabarin hanya, hanyar mutane. Kana tafiya sai ka ga ƙusa, lallai idan wani ya taka ta za ta fasa masa ƙafa ta cutar da shi, sai ka kawar da abin da zai cutar da mutum da ma dabba, musulmi da ma wadda ba musulmi ba, kawar da abin da zai cutar. A taƙaice duk abin da zai iya cutar da mutum da warinsa ko da tsininsa ko da kaifinsa ko wani abu makamancin wannan, ka kawar da shi alama ne na imani shi, wanda shi kuma aiki ne. To amma ba a yin aikin nan sai in wani abu ya tsaya a zuci a matsayin bautawa Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ba da lada a kansa. Sa'an nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal haya'u shu'batun min al iman. Shi ma kunya wato sifa ce daga cikin sifofin imani. Kunya da take cikin zuciya wadda kuma ake ga tasirinta a gaban mai kunya. Idan muka duba hadisin nan za mu ga cewa abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ya ce kuma shine madaukakin imani, yayi isharan a samar da shi da harshe. Sai kuma imatatul adha anit tariq, kawar da duk abin da zai cutar ya bar kan hanyar mutane. Wannan kuma da aiki ne, da hannunka zaka ɗauka, da ƙafanka zaka kawar da shi, aiki ne dai na gabbai. Sai ya ce wal haya'u shu'batun min al iman, kunya kuma a zuciya yake. Kenan imani dole sai ya cika ɓangarorin guda uku, kamar yadda maluma suke tabbatarwa cewa al-imanu qawlun bil lisani wa i'tiqadun bil janani wa amalun bil arkani yazidu bi ta'ati rahmani wa yanqusu tibai shaitan. Cewa imani ɗin nan furucin baka ne da kuma aikin zuci ko ƙudurin zuci, sa'an nan sai kuma aikin gabbai. Yana ƙaruwa idan aka yi ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala, yakan kuma ragu idan aka bi shaiɗan aka ƙi yin ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala. A taƙaice imani yana da waɗannan ɓangarora guda uku, yana da waɗannan ɓangarori guda uku, kuma duk mun fitar da su daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba aw qala bid'un wa sab'una shu'ba, fa'alaha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha anit tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Idan muka sake dawowa ga hadisin, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani ai sifofi ne da suka kai 70 da wani abu. Bid'un, ana faɗan bid'u a abin da ya fara daga 3 zuwa 9. Kenan imani sifofi ne 73 ko da 4 ko da 5 ko da 6 ko da 7 ko da 8 ko da 9. Imani ƙofofinsa suna da yawa jama'a. Duk abin da Allah ya yi umarnin a aikata shi ya shiga cikin imani. In ka aikata shi kai don Allah kuma kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin abin da zai ƙara maka imani, kuma wannan ɗin ɗaya ne daga cikin sifofin imani. Shi yasa idan da mutum zai karanta Qur'ani, ya karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisansa, ya ɗauki lafazin imani ɗin nan yana duddubawa cikin Qur'ani, cikin hadisi, zai ga an kira abubuwa da ya fi 60, ya fi 70, ya fi 100 da imani. Maluma sun rubuta kutub, littattafa, shu'abul imani, shu'abul sifofin imani. Za ga suna ambato abubuwa da dama. Duk abin da Allah ya kira shi imani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi imani, ya shiga cikin imani. Karrama baƙo imani ne. Mutunta da karrama makwabci imani ne. Menene dalili akan haka? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu falyukrim dayfahu. Kenan inda mutum zai yi haka, duk abin da kaga an maka umarni kuma lafazin imani ya zo cikinsa, ka ɗauke shi ka sashi cikin shu'ba daga cikin shu'abul iman, zaka samu abubuwan da yawa.
To amma akwai ginshiƙai da ya ginu a kansu. Idan da za a samu matsala a ɗaya daga cikin ginshiƙan nan, sai a ce imanin ya ruguje. Yayin da in aka samu matsala a sauran sifofin imani waɗanda ba ginshiƙai da za mu tattauna cikin jerin darasin da muka fara a wannan yammaci ba, la'alla ta waya zai yi. Yayin da aka samu kuma matsala a ɗaya daga cikin ginshiƙi wadda za mu yi darasinmu kamar yadda na ambata a kansu, don kuma imanin galiban za ka samu rushewa yake daga asalinsa. Yanzu na ambata cewa karrama baƙo da kuma mutunta maƙwabci da karrama shi da girmama shi yana daga cikin imani. Idan da mutum bai yi haka ɗin ba, akwai tawaya cikin imaninsa, imanin bai cika ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu, cewa in ma har mutum ya mutu to makwabcinsa ɗin nan yana da me? Yana da gado. Saboda yawan wasiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibrilu yake ta masa akan makwabcinsa, makwabcinka, makwabcinka, makwabcin nan kuma koda kowane ne, koda wadda ba musulmi ba ne, yana da haƙƙi akan ka. Ko haƙƙin makwabci da Allah ya ambata, wal jari dhil qurba wal jari junubi was sahib bil janbi wa ibn sabil. To idan da mutum bai yi wannan ba, sai ya zama ya samu tawaya a imaninsa. Bayan nassoshi kuma sun tabbatar da cewa a mutunta wato makwabci, a karrama shi, idan da mutum zai kafirce da waɗannan nasoshin nan kuma zai zama yayi me? Ya bar musulunci, ya kafirce, saboda ya ƙaryata ayoyi da suke umarni cewa a karrama, amma ya yarda da wannan sai kuma a aikace bai yi aiki da shi ba, wannan ba zai zama ya fita daga imani ba. To amma su rukunai ɗin nan, samun matsala a ɗaya daga cikinsu yana rushe imani. Nawa ne ginshiƙan imani kuma me dalili a kansu? Shine abin da za mu fara da shi a matsayin gabatarwa. Lallai ya zo a cikin hadisin da maluma suke kiransa hadisin Jibril. Mala'ika Jibrilu ya zo da suran mutum mai kyakkyawan tufafi, mai farin tufafi, ba alaman ƙura a jikin tufafinsa. Sa'an nan mai baƙin gashi ya zo ya zauna a majalisar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama a cikinta shi da sahabbansa. Sai kuma ya zama sahabban nan gaba ɗayansu ba wanda ya san shi. Wato alama ce da take nuna ba ɗan gari ba ne, baƙo ne. To in ko da baƙo ne, da ya kamata ya zama tun da tafiya a wancan zamanin ka taho daga wani gu har ka zo nan Madina, duk Madina ba wanda ya san ka, ya kamata ya zama a jikinsa akwai ƙura, gashinsa ya yi busu-busu da sauransu. To amma duk babu wannan. Ya zo ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi meye musulunci, ya masa tambayoyi biyar. Tambaya ta biyu da ya masa shine ya ce menene imani? Na uku, menene ihsani? Na huɗu, yaushe za a yi tashin alkiyama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsan cewa bai san lokacin da za a yi ba. Sai ya masa tambaya ta ƙarshe, ta biyar kenan, cewa to ba ni yi min bayani kan alamomin tashin kiyama. To tambaya ta biyu, hadisin Jibril wadda yana da hanyoyi biyu. Akwai hanyar Ibn Umar an abihi, akwai hanyar Abu Huraira. Hadisin ta hanyar Ibn Umar, Imam al-Bukhari bai ruwaito shi ba, Muslim ne kawai ya ruwaito shi. Ta hanyar Abu Huraira kuma da Bukhari da Muslim ittafaqa alaihi, kowanne daga cikin su ya ruwaito shi. Lokacin da mala'ika Jibrilun ya zo ya ce fa akhbirni anil iman, ba ni labari kan imani. Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani shine an tu'mina billahi, kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, kai imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, kai imani da littattafan Allah, wa rusulihi, kai imani da manzannin Allah, wal yawmil akhiri, kai imani da ranar ƙarshe, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, kuma kai imani da ƙaddara mai kyansa da mummunansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi imani, sai ya ambato rukunnan imani. Shine ɓangaren abu mai muhimmanci a jikinsa. Yanzu in ka ɗauki mutum, menene rukunai a jikinsa? Hannaye a jikin mutum rukuni ne, kai a jikin mutum rukuni ne, ƙafa a jikin mutum rukuni ne. To dai imani waɗannan abubuwa guda shidan su suka fi komi muhimmanci. Wadda kuma a cikin shidan ya fi su muhimmanci shine na farko, imani da Allah. Imani da Allah. Ana kiransu arkanul iman, su waɗannan shidan. Ana kiransu usulul iman, ana kiransu da'aimul iman, ana kiransu ususul iman. Dukkansu ma'anansu shine ginshiƙan imani, rukunnan imani, To abubuwan da aka gina imanin a kansu. Ba su shidan kawai su ne imani ba, akwai abubuwa da dama da su ma imanin ne, amma waɗannan su ne tushe, su ne filoli, su ne rukunai, su ne jigajigan wato ɓangarori a cikin imani, wadda kaucewan ɗaya daga cikinsu ko rashin gaskata ɗaya daga cikinsu ko ƙaryata wani daga cikinsu kai tsaye zai fitar da mutum daga da'irar imani zuwa ga da'irar kafirci. Allah ya sauwaka. To lallai waɗannan rukunan imanin sun zo cikin ayoyi mabambanta, sai dai babu aya guda ɗaya da rukunan imani guda shidan suka zo a cikinta. Na ambaci hadisi wanda guda shidan gaba ɗaya suka zo a cikinsu, sai in ce bayan wannan idan muka dawo cikin Alƙur'ani babu aya guda ɗaya wanda ambaton rukunan imani guda shida ya zo a cikinsu, sai dai akwai ayoyin da aka samu ambaton rukunan imani biyar a cikinsu. Sa'an nan kuma an samu wasu ayoyin su kuma an yi magana kan rukunin da ba a yi magana a kansa ba a cikin waɗancan ayoyin da aka ambaci yawa-yawan rukunai ɗin. Kafin mu ɗauki rukunin farko, za mu kawo ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a yi imani da waɗannan abubuwan da malamai suke kiransu rukunin imani. Daga cikin ayoyin, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Baqara: qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. آية 136 a cikin Suratul Baqara, Allah yana mana umurni cewa ƙulu, ku ce, amanna billahi, mun yi imani da Allah. Kaga imani da Allah na ɗaya kenan. Sa'an nan ku ce mun yi imani wa ma unzila ilaina, da littafin da aka saukar zuwa gare mu. Abin da aka saukar zuwa gare mu shine Alqur'ani da kuma bayanin Alqur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an ban Qur'ani da kuma kwatankwacin Qur'ani, wato bayanin Qur'ani tare da Qur'ani din. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kuma mun saukar maka da azzikir, yana daga cikin sunayen Alqur'ani. Mun saukar maka da Alqur'ani domin ka yi bayani wa mutane, ka musu bayanin me? Ka musu bayanin abin da aka saukar musu ɗin. Kenan akwai lafazin Qur'ani, ayoyin Qur'ani wadda shine aka saukar da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma Allah ya jingina ko ya wakilta ko ya umurci manzansa sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin wannan Alqur'ani. Akwai Qur'ani, akwai kuma bayanin Qur'ani, wadda shine hikima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ambata cikin ayoyi da yawa cewa ya bashi alkitaba wal hikma. Alkitaba wal hikma, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Duk ayoyin nan suna cewa Allah ya turo manzo sallallahu alaihi wasallam, ya turo shi cikin ummiyai, yana karanta musu ayoyin Allah, ya tulu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, yana tarbiyantar da su, sa'annan wa yu'allimuhum, kuma yana ilmantar da su alkitaba, littafin Alqur'ani, wal hikmata, sa'annan yana ilmantar da su hikima, bayanin Alqur'ani din, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mun yi imani da abin da aka saukar ya zuwa gare mu, Alqur'ani da bayanin Qur'ani. Sa'an nan mun yi imani da abin da aka saukar wa ma unzila ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, abin da aka saukar wa waɗannan annabawan, littattafan da Allah ya ba wa waɗannan annabawa. Duk dai wannan ya shiga cikin imani da littattafan Allah. Sa'an nan abun bai tsaya a nan ba, wa ma utiya Musa wa Isa, su ma Attaura da Injila da aka ba su, mun yi imani da su. Duk dai magana akan imani da littattafan Allah. Wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, da abin da aka ba wa annabawa daga wajen ubangijinsu. Wato anan abu biyu, da imani da littattafai da kuma imani da manzannin da aka ba su littattafai din, kenan uku. Sa'an nan la nufarriqu baina ahadin minhum, Ba ma rarrabewa tsakanin annabawan Allah, wa nahnu lahu muslimun, kuma mu ɗinnan gaskata su, mun sallama musu, mun yi imani da dukkan annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ce ɗaya daga cikin ayoyi da ambaton rukunai uku daga cikin rukunan imani ya zo a cikinta, wato imani da Allah, imani da littattafan Allah, imani da manzannin Allah. A darasinmu na gaba insha Allahu za mu ambato sauran ayoyin da imani ko rukunnan imani, wasu daga cikin rukunnan imani biyar ko huɗu ko uku suka zo a cikinsu. Amma dai a wannan darasin, bayan mun ambaci hadithin Jibril wadda shi ya ambaci rukunnan imani guda shida, muka kuma ambaci wannan ayar wadda ta ambaci rukunnan imani, a nan za mu tsaya. Muna fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada a kansa, kuskure kuma Allah ya sa mu fahimta mu gyara. Allah mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.